Duniyan nan kenan wadda babu komai a cikinta sai fargaba da tashin hankali. Fatanmu dai a koda yaushe Allah ya ji ƙan maza ya kyautata kwanciya. Wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar. Kuma wannan shiri dai ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata, an samar da shi ne domin ba da labaruka kai tsaye daga masana'antar, ko nasara ko saɓanin haka. Kai dai kasance da wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood a kodayaushe a tashar G25 Hausa TV Online. Ni Darakta Bashir G. Sharif zan gabatar da shirin a daidai wannan lokacin. To, haƙiƙanin gaskiya wannan shiri na wannan lokaci na ƙalubalen masana'antar Kannywood zai duba ne akan abubuwan da suka faru a baya a masana'antar. Sanin kowa ne akwai mutanen da suka kafa wannan masana'anta ta Kannywood. A yanzu wasunsu da dama sun kwanta dama, wasu kuma suna nan amma harkar ba ta yi da su. To wannan shiri na wannan lokaci zai duba akan waɗanda suka kwanta dama, sannan kuma zai duba akan wanda suke raye amma kuma harkar ba ta yi da su. Kasance da wannan shiri ka ji yadda abin yake daki-daki. Kamar yadda muka ce, Allah ya ji ƙan maza ya kyautata kwanciya. Haƙiƙanin gaskiya marigayi Rabiulu Musa ɗan Ibro yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa 100% a wajen kafuwar masana'antar Kannywood. Tabbas kowa ya sani marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro yana ɗaya daga cikin fitattun jarumai masu tashe a masana'antar Kannywood wanda suka ba da gudunmawa wadda ba za ta misaltu ba. Haƙiƙanin gaskiya akwai wani ƙalubale da ke damun wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Tabbas Rabilu Musa ɗan Ibro jarumi ne wanda bai kamata a ce masana'antar Kannywood ta manta da shi ba, don ya ba da gudunmawa 100% kamar yadda muka gaya muku a baya. Amma abin da ke ciwa wannan masana'anta tuwo a ƙwarya ba zai wuce a ƙin samun haɗin kai ba da tuna baya da kuma taimakon waɗanda suka ba wa masana'antar gudunmawa, wasu suna raye wasu ba sa raye. Kaman shi marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro, a yayin binciken da wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood ya yi, 'yan masana'antar Kannywood ɗaiɗaiku ne suke iya zuwa suke kulawa da ahalinsa, amma mafi akasarin 'yan masana'antar sun manta da shi, sun manta da gudunmawar da ya bayar wajen kafuwar wannan harka ta shirin fim ɗin Hausa. Ba Rabilu Musa ɗan Ibro ba ne kaɗai ya kwanta dama a wannan masana'anta. Akwai jarumai da dama, wasu sun mutu sun bar 'ya'yansu, wasu sun mutu sun bar matansu a wannan masana'anta ta Kannywood. Amma babban ƙalubalen da ke damun masana'antar a yayin binciken wannan fili na ƙalubalen masana'antar Kannywood ya gano cewa da zarar mutum ya mutu a masana'antar Kannywood, abin da aka fi yayi shi ne a dinga ɗauko hotonsa ana sakawa a shafukan sada zumunta. To bayan an saka hotonsa a shafukan sada zumunta, to masu imani ne kaɗan daga cikin masana'antar suke iya kulawa da abin da ya bari. Amma mafi akasari mantawa ake yi da abin da ya bari, shi kanshi a manta da gudunmawar da ya bayar a yayin da yake raye. Mun samu nasarar zantawa da wani fitacce wanda yake nazari akan 'yan masana'antar Kannywood, kuma ya tabbatar wa wannan fili na ƙalubalen masana'antar Kannywood ba wani abu ne ya haifar wa wannan masana'anta ta Kannywood haka ba, illa rashin haɗin kai da samun ingantaccen shugabanci mai ɗorewa. Da a ce masana'antar akwai ingantaccen shugabanci mai ɗorewa, to da dole za a yi wata ƙungiya ko kuma a yi wata gidauniya ta taimaka wa waɗanda suka kwanta dama. Amma rashin wannan tsari shi ya janyo wannan koma baya, shi ya sa ma masana'antar ta tsaya a waje ɗaya. Duk wani ci gaba da ya kamata a ce an samu a masana'antar a halin yanzu ba a samu ba. Kullum dai matsalar yau daban, matsalar gobe daban. A haƙiƙanin gaskiya, wannan maganganu da wannan manazarci ya yi a kan masana'antar Kannywood haka ne. Don da a ce akwai tsari ɗin da kuma shugabanci mai ɗorewa, to da ba a tsinci kai a cikin wannan hali ba. To, ga shi dai mun ɗauko zance, lokaci yana so ya halinsa. Amma haƙiƙanin gaskiya, wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood ya yi shiri tsaf zai waiwayi baya a kan irin mutanen da suka ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood, da wanda suke raye da wanda suka mutu, don akwai wanda suke rayen tamkar sun mutu ne, don ba a yi da su, ba a ganin girmansu, kuma gani ake yi kwata-kwata ma kamar ba su taɓa ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood ba. Wannan fili zai amfani da wannan dama ya sake miƙa ta'aziyya ga iyalan Rabilu Musa Ɗan Ibro, kuma muna fatan Allah ya sake kyautata kwanciya. Kamar yadda muka gaya muku cewa wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa don 'yan masana'antar Kannywood ɗin su hankalta, su gane kuma su gyara. Ita dai wannan duniya, duk abin da ka ga ya samu wani, to ka ƙaddara zai iya samun ka, don duk wanda bai mutu ba, ba a game masa halitta ba. In ka ga ƙarshen wani, to baka san ya ƙarshen ka yake ba. Babu abin da za ka yi illa a yayin da kake raye ka kyautata ƙarshen wani kafin ƙarshen ka ya zo. Muna fatan Allah ya kyautata ƙarshenmu kafin ƙarshen namu ya zo, wanda kuma ƙarshen nasu ya zo ya shuɗe, Allah ya kyautata kwanciya. A daidai wannan lokaci zan yi sallama da ku, sai dai in ce sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin na ƙalubalen masana'antar Kannywood. Kamar dai yadda na gaya muku a baya, wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood a yanzu zai yi waiwaye ne ya duba ya ga irin mutanen da suka ba da gudunmawa wajen kafa wannan masana'antar, da wanda suke raye da wanda kuma aka yi watsi da su, ake ganin cewa ba su da amfani.
Kasance dai da wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood a tashar G25 Hausa TV Online, ka danna ƙararrawa, ka yi liking domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.